Yana da matuƙar ban tsoro ƙwarai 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 da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, kamar da Thauban, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yake cewa, ina rantsuwa da Allah, ni annabi ina rantse muku da Allah, na san wasu mutane daga cikin al'ummata wanda za su zo ranar alkiyama. A ranar alkiyaman nan za su zo da ayyuka masu kyau, kyawawan ayyuka, girman ladan nan ayyukan nan kamar na manya-manyan duwatsu na Tuhama, bai ba ga su nan farare tas, ayyuka gwanin ban sha'awa. Sun zo da ayyuka masu kyau, masu ban ƙayi, wanda kowa zai so a ce aikin shi ne saboda kyawunsu yadda suka yi su daga gidan duniya. Amma kun san hatsarin da ban tsoron? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai Allah ya sanya waɗannan ayyuka ya mai da su ƙura abun korewa. Allah ya watsi da ayyukan gaba ɗaya, a kore su, su zamto ba su da amfani ga wanda suka aikata su. Thauban, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ya tashi, sai yake cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, siffanta mana waɗannan mutane waɗanda za su zo da ayyuka masu kyau ranar alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, ranar da mutum zai zo yana buƙatar lada ƙwara ɗaya da zai tsiratar da shi daga azaban Allah, amma ga su sun zo da ayyuka masu yawa, kuma waɗannan ayyuka sun gagara amfanin su. Siffanta mana su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yi mana bayanin su a fili yadda za mu gane, domin kar mu kasance daga cikinsu alhalin ba mu sani ba. Kaga yadda sahabbai ke kwaɗayin lahira, suke kwaɗayin aljanna, kuma suke tsoron ayyukansu su ɓare su lalace, saboda asarar lahira ba asara ce irin ta duniya ba. A duniya duk abin da kai asara ana iya dawo maka da shi. A lahira duk wanda ya asara ba shi da sauran wani abu da yake matsirata a gare shi. Sai ce, siffanta mana su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kar kasance cikinsu alhalin ba mu sani ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ai su waɗannan mutane da za a yi watsi da ayyukansu manya masu kyau farare tas nan, ‘yan uwanku ne, suna daga cikin fatan irinku, mutane ne kamar yadda kuke mutane, ba wasu ne daban ba. Sannan suna ɗiban wani kaso a cikin dare, su ma suna sallah a cikin dare, ba bacci suke ba. Ka duba darajar mutumin da ke sallan dare, wanda shine umarni na farko da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karfafi wato ayyukansa, wanda ya karfafe shi a farko a gidan duniya domin ya yaƙi dukkan wani abu wanda ya saba ma shari'arsa. Karfafa ta farko da Allah ya masa, sallan dare umarce shi ya fara yi. Kaga wannan ba ƙananan bayin Allah ba ne, Allah ɗaukin sarki ke sa suna sallan dare. To amma ku duba yadda sharrin yake. Annabi sallallahu alaihi ya ce suna riƙan wani abu su ma na sallan dare suna yi kamar yadda kuma kuke samu ku yi. Sai dai babban matsalan da ya lalata musu ayyukansu shine su waɗannan mutane wasu irin mutane ne wanda duk lokacin da saɓon Allah ya shuɗe ta gabansu sai sun aikata shi. Ba su ganin zunubi ba su aikata shi ba. Sun bar zunubi ya zama musu jiki, sun bar zunubi ya saba da su, duk inda suka ga saɓon Allah suna aikata shi. To ya ɗan uwa musulmi, ka duba ka ga irin hatsarin da ke cikin irin wannan, a ce mutum ayyukansa na alkhairi Allah ya kore su, ya lalata su sakamakon barin zuciyarsa da ya ta lalace, ta rinka kai shi zuwa ga aikata zunubai da aikata sabo, ta yadda mutum zai rinka aikata zunubi ko shayi baya yi, ko shayi ko ɗarɗar a zuciyar mutum wani baya ji, kawai in zai zunubi zai yi. Alhalin akwai wanda zaka ga shi in zai zunubi sai ya dinga kai kawo, sai ya dinga tunanin yayi ko kar yayi, yana tsoron a gan shi, yana tsoron kaza. Malamai suka ce duk lokacin da zaka aikata zunubi, abu na farko shine ka tuna ganin Allah da yake maka, ka tuna cewa Allah yana ganin ka. Sannan na biyu, in ka ji duk da haka zuciyarka na tunkuɗa ka sai ka yi, ce ka tuna rayuwar magabata, sun rayu ba su zunubi ba, sun ci wahala, amma yanzu ga sunan alkhairi da addu'a ake musu. Malamai suka ce in ka tuna wannan ka ji har yanzu zuciyanka ta tura ka sai ka yi zunubi, to ka ƙirga kanka a cikin dabbobi da tunaninka da na dabba bai da bambanci.
'Yan uwa musulmi, gashi dai ban karkara gaban ba, amma lokaci na nuna ba zai ba mu goyon baya mu ƙarishe ba, don haka za mu kwana a nan. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu darasi na gaba, la'alla mu maimaita hadisin ko da a taƙaice, sannan mu ɗora da kuma wata gabar ta gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa mu tarayya a lada. Abinda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.